Wannan za ka ga shugaban ƙasan Burkina Faso Ibrahim Traore ne da shugaban ƙasar Rasha bayan taron da aka yi jiya akan tunawa da mazan jiya na shekara 80, 80 anniversary, wanda ya gabata a birnin Moscow na tunawa da wanda suka yi yaƙin duniya na biyu. Sojojin da suka yi yaƙin duniya na biyu. An gayyaci manya-manyan ƙasashe kamar ƙasan Venezuela, ƙasan China, ƙasan North Korea da duk wani ƙasa da suke ƙawance da ƙasar Rasha wanda ta aminta da su. A ƙasar Afirka wanda aka gayyace shi shine wanda sananne shine Ibrahim Traore. Bayan sun gama taro, sun samu zama, sun yi meeting da shi Ibrahim Traore da shugaban ƙasar Rasha. Na farko a meeting ɗin za ku ga yana magana, ya ce yana godiya wa Vladimir Putin irin taimakon da yake yi masa na musamman ta wurin yaƙi da 'yan ta'adda wanda aka ci nasara a kwanakin nan, da ya turo sojoji da kuma makamai aka kashe wannan 'yan tawaye. Ya ce wannan yaƙin ba wai ana yaƙi da 'yan ta'adda ba ne, a'a, ana yaƙi da Turawan yamma ne akan wasu manufofinsu da suke so a biya kuma ba a biya ba. To ana yaƙi da su ne don su ne suke sa wayannan 'yan ta'addan, suke ba su makamai, suke yaƙan mutanensu. Ya ce ana yaƙi da su ne, kuma ya yi godiya wa shugaban ƙasar Rasha. Ya ce ba abin da za a yi masa. Ya ce mutanen ƙasansa suna zuwa karatu ƙasar Rasha, ya taimake sa, suna zuwa suna koyan karatu kala-kala. Ya ce yana ƙara roƙo, amma roƙon da yake shi ne yana so kamar yadda shugaban ƙasar Rasha yake taimakonsa da scholarship, da is daman yin karatu a ƙasansa, kuma ya samu ya je ya kai ziyara a university na chemistry. Ya ce yanzu haka sun hankalinsu ya dosa akan yadda za a koyi ilimin fasaha, ilimin ƙere-ƙere, irin ƙere-ƙeren makamai, jirgi, motoci, handset, abubuwa dai na zamani yadda ƙasashe da yawa wanda suka ci gaba. To shi irin wannan ilimin yake so mutanensa su zo su yi. Ya ce yana ƙara roƙon Vladimir Putin akan cewa a ƙara sauraron su, kuma mutanen su za su nemi scholarship, za su nemi damar zuwa karatu ƙasansa, za su zo su karanta ɓangaren kimiyya, da science, kimiyya, ilimin ƙere-ƙere na kimiyya na zamani. Shi irin wannan gefen ne ya ce hankalinsa ya fi karkata gun mutanen su zo su yi karatu, saboda ya ce mutanen su an bar su a baya, ba su da wani aiki, ba sa ƙere-ƙere, ba sa komai, sai dai su je su sayi kayayyaki daga ƙasashen Turawa. To amma yana so idan mutane, ya ce kamar mutumin ne da kake ba shi kuɗi, kana ba shi kuɗi, ran da baka nan ka kashe shi, amma in ka koya mishi yadda zai je ya kama kifi da kansa, ran da baka nan ma zai je ya kama kifi. To haka su ma yana roƙo, ya ce yana so su zauna da ƙafansa, duk wasu abubuwan da ake yi a ƙasar Rasha su ma suna so su ma su koya, su ma su ci gaba su koya yadda ake yin shi. Shine fatansa, ya ga cewa mutanensa, ba ma mutanen ƙasansa ya ce ba, ba ma mutanen ƙasansa sun ci gaba, a'a, ya ce mutanen Afirka, ya ce mutanensa suna cikin talauci, you understand, yana buƙatar yadda za a koya musu su ma su tsaya da ƙafarsu. To wannan labarin gaskiya na ji daɗin shi, na ji daɗin wannan labarin sosai gaskiya. Kuma kun san wani abun mamaki ne? Wallahi Vladimir Putin ya tura jirgi, presidential jirgin da yake hawa, ya tura shi da kuma jiragai na J-17 wanda suke karkaɗo da duk wani wanda zai kai musu hari a sama, ko za a saki duk abin da za a kai musu hari a sama. Wannan jirgin ya tura su biyar, uku suna gefe, biyu suna gefe, biyu suna gefe, ɗaya yana baya, ɗaya yana gaba. Tun daga ƙasar Rasha suka je har ƙasar Burkina Faso suka ɗauko Ibrahim Traore suka kawo shi. Tun da ake Afirka ba a taɓa samun wani shugaban da aka mutunta shi, aka girmama shi, aka ɗauki martaban shi, aka ɗauke shi da muhimmanci kamar Ibrahim Traore ba. So hakan yana nuna maka cewa Ibrahim Traore ba wai kanwan lasa ba ne. Ibrahim Traore, na gaya muku, ƙasar Rasha mutane ne wanda su mutane ne 'yan amana. Na farko shine ba su taɓa mulkin mallaka wa wani ƙasa ƙwaya ɗaya a ƙasar Afirka ba, ba su taɓa yi ba.
Kuma ba su taɓa ɗibo bayi baƙaƙen fata su ɗibo su daga Afirka su kawo su ƙasansu ba, ba su taɓa yi ba. So mutane ne na amana, suna da amana kuma suna son mu, you understand? Kuma suna son mu saboda ba a taɓa haɗa baki da su aka zo ka yaƙe mu ba, ba a taɓa yi ba. You understand? So wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi ne. Aka ɗauko Ibrahim Traore aka zo, mutanen ƙasan kowa yana so ya yi hoto da shi saboda suna jin labarin alheri da kuma tsayawa akan neman 'yancin mutanen shi. You understand? Suna gani abin da yake faruwa a social media irin YouTube, TikTok da sauran social media. Bayan an ɗauko shi fa, kowane shugabannin duniya kowa yana so ya gaisa da shi. Kowa yana yaba shi da irin abubuwan da ci gaban da ya kawo mutanen shi da jajircewa akan rashin tsoro da kuma ganin cewa lallai sai Turawa, kamfanonin Turawa, ƙasan Faransa sun fita daga ƙasan shi. Kowa ya jinjina masa, an jinjina masa sosai fiye da yadda kake tsammani. An jinjina wa Ibrahim Traore kuma an mutunta shi. You understand? Kuma motocinsa, ya kai ziyara wurare, ya kai ziyara wa mutanen Burkina Faso da ke ƙasan Rasha, ya kai ziyara wa ɗaliban makarantar Burkina Faso wanda suka taho daga ƙasar Rasha karatu, sun zo karanta different kwasa-kwasai a ƙasar Rasha. Ya kai musu ziyara kuma ya tabbatar musu cewa yana tare da su kuma yana goyon bayan su kuma zai cika taimakon karatunsu. Kuma akwai waɗansu ma wanda za su zo daga ƙasar Burkina Faso, za su zo karatu su ma a different kwasa-kwasai. To akwai abin da ya fi wannan daɗi? Fi sabilillahi, wannan ba shine ake nufi da shugabanci ba? Mutumin shugaban ku ya nuna cewa yana tare da ku, yana son ku, lallai yana tare da ku, yana son ku. Amma ku duba ku gani, shugaba kamar shugaban ƙasar Najeriya, wannan shugaban ai sai dai mu yi Allah wadai da shi. Baya tare da mu, baya tare da talakawa. Aikinsa kawai sai dai ya samu wasu manya ya raba musu kuɗi. You understand? Shine kawai, amma ba ruwan shi da talakawa, kuma ba wani aikin da yake, ba wani ci gaban da ya kawo mana. Mu dai kawai Allah na tuba, ɗan jari hujja ne, ya zo tara kuɗi ne. Kuma yana ɗaya daga cikin shugaban da ya fi kowane shugaba sata a duniya, shine na uku according to International Crime Commissions na duniya. Suka ce Tinubu shine wanda ya fi kowa cin hanci da rashawa a duniya, na uku. To kun gani, irin wannan shugaban su basu da wani aiki sai biyayya wa Turawa, suna bin su, suna yaɗa manufofin Turawa a ƙasashen Afirka da kuma ƙoƙarin su ga cewa ba sa goyon baya duk wani shugaban da yake yi wa mutanensa alheri, baya biyayya wa Turawa. Yanzu kana expecting irin shugaba irin Tinubu ya so irin su Ibrahim Traore? Ba zai so su ba, zai ma nuna musu cewa ba sa demokradiyya fa bai kawo mana ci gaba ba. Demokradiyya ba abin da ya kawo mana sai gaba da juna, you understand, da cin hanci da rashawa da kuma koma baya. Ba abin da muka koma a demokradiyya shine mun koma baya, ba mu ci gaba ba a demokradiyya. In fact, demokradiyya ya sa har yanzu muna nan fankan fiyo ne a Najeriya, ba wani ci gaban da muka kawo. Wani ci gaba? A gaya mana wani ci gaban da ya zama muna iya ƙera wani abu da kanmu a Najeriya. Ba abin da muke iya ƙerawa a Najeriya, babu komai, ana shigo mana da shi ne, banda abincin da muke noma. Amma anything that has to do with kimiyya, ilimin kimiyya, ilimin ƙere-ƙere, ba wani abun da muke ƙerawa a Najeriya, babu shi. You understand? Yawanci abubuwa ana kawo mana shi daga ƙasan Turawa ne. Shi yasa ma suke ta bamu bashi, shi yasa muke ta yin baya, muna ta koma baya. Kafin mu ci gaba, ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, ku je ku danna mana subscribing insha Allah. Idan kuna son videos ɗinmu makamancin haka ku ringa ganin shi, to ku danna mana subscribing, insha Allah za ku ga videos namu. Allah ya taimaka. You understand? So shine abin da yake faruwa, ba wani abu ba. Ibrahim Traore an karrama shi, an mutunta shi. Ba ma kaɗai shi aka mutunta ba Ibrahim Traore. An duk wani an ɗaga martaba, in an ɗaga martaban Ibrahim Traore a ƙasar Rasha, kamar an ɗaga martaban ka ne a matsayinka na ɗan Afirka. Kai ma za ka ji daɗi an mutunta wani mai launin fatanka baƙi, an mutunta shi. Dama abin da muke nema kenan, a mutunta mu, a daraja mu, a daina satan dukiyar mu ƙasa, a daina ɗaukan dukiyar ƙasa ana bawa Turawa, suna ɗauka suna ba mu duk kuɗin da suka ga dama suna bawa, you understand, dukiyar ƙasa ya koma nasu ne. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Sun mulke mu a da, yanzu kuma suna mulken mu kuma da wayo, ba zai yiwu ba.
Shine maganan gaskiya kenan. To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah kar ya wuce bai danna subscribing ba idan yana neman videos makamancin haka. Insha Allah za mu ci gaba da tura.